Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
1 ga azumin watan Ramadana, wanda tana ɗauke da kimanin kiret 250, kwalba 3,000 a cikin wannan mota. An kama ta, ta shigo daga Kaduna, muka biyo da kuma tun daga nan a Zaria Road, a nan muka samu nasarar kama ta. Muna biye da ita tun daga can, muke biye da ita, ana kura wuta da shi dai shi sama har tayin su suka bar mashi.
To alhamdulillah, hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda, wa salatu wassalamu ala nabiyina Muhammad salawatu rabbi wa salamu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Alhamdulillah. Bayan haka, yan uwa dakarun Hizba da muke tare da su da kuma shi OC Baras haɗin da shi da sauran wato makarrabansu wanda ake fita wannan jihadi tare da su, kowa da kowa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To kamar dai yadda kuka ji kuka gani, wannan duk abin da ke cikin nan gaba ɗaya giya ce dukkaninta gaba ɗaya da muke gani. Wuri ne da ya kamata ce an ɗauki al'umma, amma aka cire kujerun gaba ɗaya aka sa, sannan aka kawo tamfol ɗin nan aka rufe, babu wanda zai san menene. Amma taimakon Allah da addu'o'i da ake yi, Allah ya bankaɗo mana wannan asirin nasu. Yau kun ga abin da ya bayyana daidai lokacin da kowa yake ɗaga hannu yake roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya masa rahama a cikin wannan watan, daidai lokacin da ake nisatar kowane irin sako, daidai lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa duk mutumin da ya shigo cikin wannan wata na Ramadan bai tsaya ya yi wani aiki da zai kusantar da shi ga Rabbul Izzati ba, to Allah nisantar da shi daga rahamarsa. Manzon Allah ka ce amin, ya ce na ce amin. Sannan kuma kun sani wannan giya da kuke ganin ta doka ce ta jihar Kano, doka ta 401 ta Penal Code wadda aka yi amendment ɗinta 2004. Nambar dokar ita ma lamba ce wadda take cewa shan giya a Kano, tallan giya a Kano, dakon giya da raba ta da ta'amuli da ita da duk wani kayan maye gaba ɗayansa haramun ne a faɗin jihar Kano. Da haka a wannan doka duk inda muka ga wannan ta kare wannan doka za a kama ta ƙarƙashin gwamnatin jihar Kano gaba ɗaya. Sannan babbar doka ita ce dokar Rabbul Izzati. Allah Mulkin Sarki ya ce: ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihuna. Kun ga giya da caca, duk waɗannan suna cikin ƙazantar shaiɗan, ƙazanta ce, najasa aka kira ta, sannan kuma cikin aiki na shaiɗan. Don haka muna sanar da ku cewa wannan gaba ɗaya za mu mika ta ga kotu don ta ba mu dama, court order ta zuwa ita ma mu sa ta cikin jerin wadda gaba ɗaya za a rugurguza ta, a yi daga-daga da ita kamar yadda kuka san dama haka doka take. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan giya da kuke gani, Allah ya la'anci giya, Allah ya tsine wa mai shan.
Bidiyon wanda bai kai tsawon minti 1.5 ba, ya nuna huɗu cikin 'yan bindigar sanye da kakin sojoji kuma rufe da fuskoki a tsaye suna ikirarin ci gaba da riƙe fasinjojin jirgin ƙasan da suka sace a ƙarshen watan jiya. Ba a dai ga fasinjojin a cikin takaitaccen bidiyon ba, amma dai mutanen da suka yi magana sun tabbatar da cewa suna riƙe da su, sun kuma ce ba za su sake su ba har sai gwamnati ta biya musu bukatu, amma ba su bayyana bukatun nasu ba. Wani a cikin masu jawabin ya ce ba buƙatar kuɗi ce ta sanya su sace fasinjojin ba, sun yi kirarin cewa gwamnati ta san bukatun. Bidiyon ya nuna maharan ne tare da Alwan Ali Hassan, ɗaya daga cikin fasinjojin da aka sace a jikin wata motar igwa wadda wuta ta cinye kurmus a wani wuri mai bishiyoyi. An dai sako shi ne da yammacin jiya Laraba, kwana 9 bayan wani harin hatsabibanci kan jirgin ƙasan fasinja da ke tafiya zuwa Kaduna. Maharan a cikin bidiyon sun ce sun saki Alwan Hassan ne saboda tausayin tsufa da kuma alfarma azumin watan Ramadan. Sai dai kuma wasu kafofin yada labarai a Najeriya sun ce sai da aka biya miliyoyin nerori kafin sakin nasa. A cikin bidiyon da an ji Alwan Hassan yana cewa an sake shi ne saboda tsufa, amma ya bar wasu mutanen da dama a can. Ya kuma ce mutanen da ya baro suna cikin buƙatar ɗauki. Tun da farko hukumar kula da sufurin jiragen ƙasa ta Najeriya ta ce kimanin fasinja 162 ne suka ɓata bayan harin na ranar Litinin. Babu tabbaci ko duka wannan adadi ne ke can a hannun maharan. Bidiyon dai bai yi ƙarin haske akan ƙungiyar da ta kai wannan hari ba, wadda kwanan baya gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufai ya ce Boko Haram ce. An dai ji mai magana na farko a cikin 'yan bindigar na buɗe jawabinsa da wasu kalaman Larabci kafin ya karkare da hamdala.
To alhamdulillah, in aka yi dokan na tabbata a arewa dai mutane za su daddara sosai, domin ya zama doka in aka kama ka Wata 6 a kurkuku, ko kuma ka ba da ka biya wannan, ka biya 500,000. Wannan tabbata zai dan taimaka wajen rage mana wannan matsaloli na 'yan daudu. Kudiri da muka kawo majalisa, kudiri ne da akwai act na majalisa da ake kira na same sex marriage 2013. To shine muke so mu dan sauya wani dan mena ake cewa paragraph a cikin shi wannan act din. Kuma part da muke so mu ga cewa mun sauya shine part that has to do with cross dressing, wanda shine abu ne da zan ce to mu da yan arewa ne, kuma al'adan mu wannan abu ya saba ma al'adan mu, kuma ya sa muka ga cewa ya kamata mu ɗau mataki a kai, mu yi amending wannan kudirin, wannan sashi na act na same sex marriage. Cross dressing, wato wanda namiji mai sa kayan mata, ko da dan sa kayan mata yana yawo da shi, ko ce dan daudu in ji Bahaushe, ana cewa dan daudu kenan, masu sa kayan maza, masu sa kayan mata. To shine cross dressing, shine aspect da muke so mu ga cewa mun sauya. Kuma arewa mu ba al'adar mu ba ne wannan, ba ɗabi'a mu ba ne, it's not part of our culture na cewa kaga namiji ya sa kayan mata. To shine dai wanda muke so mu ga cewa mun yi amending. To yanzu ya yi passing first reading, akwai sauran aiki a gabanmu. To amma insha Allah muna sa ran zai tafi har first reading, zai wuce har a kai gaban shugaban kasa ya sa hannu ya zama doka. A'a, mun a bill din mun ja layi a wannan cewa wanda suke yi don entertainment ba zai yi affecting ɗinsu ba. Yana nan a cikin bill din kuma a rubuce babu masu entertainment a cikin wannan. A'a, ba za ta yi tasiri a kansu ba, domin ba mu duba wannan aspect na cewa ko mata da suke sa wannan ba. To amma mafi yawa abun da ne muka lura muka ga ya sa muka kawo wannan kudirin shine ganin cewa muna da matsala babba, musamman a musamman ya fi yawa a kudu ma yanzu haka. Kuma ganin cewa matasanmu, 'ya'yanmu suna ƙoƙarin kwaikwayo, suna gani kaman abu ne mai kyau sa kayan mata. To na cikin abin da ya sa mu muka ce to wannan kuduri za mu kawo shi domin ya sauya wannan abu, ko kuma ce a canza wannan, a ja layi, a sa ya zama dokan ƙasa cewa namiji ya sa kayan maza, mace ta sa kayan mata. Eh, gashi nan muna ganin su. Yanzu zan iya cewa arewa da ɗan abun ya ɗan ƙasa kaɗan. Da muna akwai 'yan daudu sosai, suna nan, za ka same su a gidajen rawa, gidajen menene, har ana zuwa ana kallon su. To banda wannan kuma yanzu a social media akwai manya-manyan 'yan daudu da suke yawo da kayan mata, suke kwaikwayon ɗabi'un mata. Kuma wannan abun yana affecting matasanmu, yana affecting 'yan arewa. Al'adarmu daban da mutanen kudu. Yawa abu ne wanda na san mutanenmu a arewa za su ji daɗin wannan kuduri da muka zo da shi. To amma mutanen kudu ba za su so ba, domin su ba su ga laifi a cikin wannan ba, ko kuma al'adar su ta yarda da haka. To amma mu al'adar mu a arewa mun san ba ta yarda da wannan ba. To alhamdulillah, in aka yi dokan na tabbata a arewa dai mutane za su daddara sosai, domin ya zama doka in aka kama ka wata 6 a kurkuku, ko kuma ka ba da ka biya wannan, ka biya 500,000. Wannan tabbata zai dan taimaka wajen rage mana wannan matsaloli na 'yan daudu. Mutanen kudu kan na san ba za su so ba da yawa. Kuma mun gani, ko in ce na gani daga irin comment da ake kawowa social media da irin maganganu da kuma wasu 'yan daudun da abun ma ya so rai a can kudu da irin maganganun da suke yi. To amma mu ba mu yi don wani ba, mun yi don namu al'umman ne, don inda muke wakilta, don mutanenmu, don kuma arewa gabaki.